Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 54. Where is Lieutenant Samir Simran Samir? Da sauri James da jikin shi ke bari ya ce, "Upstairs, sir. Sir, upstairs. Actually she fed us. We have all the evidence. Mu good children ne wallahi. This say too is not rape. She beg us mu bata sex, wai ta sha magani, and the guy da ta samu kamo mu mai alluran bacci bai tashi ba. Shine ta zo wajen mu wai mu rage mata zafi, all of us, ko ba haka ba, boys?" A tare suka ce, "Haka ne." Zai ci gaba da magana Mejo wani irin hambara kanshi, sai da ya tashi ya zauna, sannan ya bige da bango ya ce, "This is just a worm. Nobody dares mess with our own. Ba a taba soja a zauna lafiya. Daga kai har ita matan, you guys will pay." Sannan ya yi upstairs da wasu sojoji. Sauran sojojin falon kuma suka shiga daga su, suna saka musu handcuff, suna fita da su waje ba tare da an bi ta kan kayan su ba. A yanda suka same su haka za su kai su bare. That is the rule. Daga mommy wani soja yi ta gwale kafafu dan kamar sun yaga ta haka take ji. Ta sharba sharban Aljanta, ta kalli Abba tana share hawaye ta ce, "Na san kai ka kawo su nan. Ka sake ni, me ruwanka da ni? Da kai na kwanta sun fi min kai da baka kaiwa minti ɗaya a kaina ba. Kana shiga ka kawo me ake da ragon namiji? Eh, tunda na aure ka ban san daɗin saduwa ta ba. Wallahi yanda ka tona min asiri sai Allah ya tona maka. Kuma zan fita daga wannan, alƙawari na ne. Samir kuma ba zan taɓa daina son shi ba har gobe." Turo ta sojan yayi zai fita da ita haka. A hankali Abba gwanin ban tausayi ya nuna aron rigan baccin da take ƙasa ya ce, "Please, she's a woman, a bari ta saka riganta, please." Sanin matsayin Abba yasa da ɗaya daga cikin su ya kawo rigan ya buɗe mata hannu ta saka, amma da shi da babu duk ɗaya dan ana hango jikinta. Suka yi waje da ita. Kasancewar motar sojojin na ta wajen anguwan yasa suka tasa ta a gaba, suna jan ta kaman suna jan jaka har gefen inda su Siddiƙa ke tsaye. Gabaki ɗayan family binta suke da kallo. Siddiƙa kam rufe fuskarta da hannayenta. Laba wacce take auta da ta kasa haƙura ta ce, "Mommy." Maryam ta kira sunanta kai tsaye. Hawaye ta share daga kan fuska ta ce, "Allah ya isa, ba mu yafe miki ba yadda kika bata mana suna ba. Wallahi ban yafe miki ba, Mommy." Ta buɗe za ta bata amsa suka haɗa ido da Safa da ke kusa da Rahima. Ta taɓe baki ta ce, "Ashe kafiran nan kin dawo kin nemi yar taki da kika yi abandoning, ni kuma na wulaƙanta rayuwanta ta tas ba tare da na bar komai ba, dan na san har abada Rahima ba za ta taɓa daina shaye-shaye ba. Na riga na gama da ita. Damage ɗin da na mata is irreversible." Hannun Safa Rahima ta saki ta tako a hankali har zuwa gaban Momi, ta sa hannu ta share fuskarta ta, sannan ta yi murmushi ta ce, "Maryam, ki dube ni, ki dube ni a yanzu. Kin ma rayuwa ta damage, baki yi ƙarya ba, amma ki duba a yau ki gani, da ke da rayuwa na waye fi damage? Imagine yayin da kika haifa su ganki haka." Ta nuna ta daga sama har ƙasa ta ce, "Baki da bambanci, tsirara. Duniya ta ganki tsirara. Me yafi haka? Duk abin da kika yi min, ɗauka tun daga kan shaye-shaye da hana ni bautan Allah da sauransu, wallahi duka ban yafe miki ba. I use all the ukuba and wuyan da na sha a duniyan nan and curse you. Sannan a yau zan miki alƙawari, domin kalamanki sun bani strength to fight my addiction, to force my cravings. In har sunana Mrs. Rahima Sambo Rikadawa Samir, ba zan ƙara koda ɗaukan bottle ɗin shaye-shaye ba. Talk more of taking it. Daga yau, daga kuma rana irin ta yau, ba zan ƙara tunanin shaye-shaye ba, balle marmarin shi ba. I promise you." Dariya Mommy ce ta ce, "In har kin iya kin bar shaye-shaye, Allah ya tsine mini. That to tell you, ni na san ne training ɗinki ta yadda ba za ki taɓa iya denawa ba. Ke ko kin daina na kwana 2 ne sai kin koma dumu-dumu." Tura kanta soja ya ruga ta mota. Duk wacce fitowa daga gidan Mejo Samir da Abba suka yi, tuni aka bashi kayan sojoji ya sa, yana tafiya a hankali dan har yanzu alluran bai gama sakin shi ba. Wani irin fashewa da kuka Rahima ce tana kallon shi kamar yadda yake kallon ta, shi ma kamar yin ya fara ganin ta. Kasa daurewa ta yi ta ruga da gudu, ta wani irin tsalle ta fada jikin shi a gaban Abba tana kuka sosai ta ce, "Yaya Samir ina sun ji maka ciwo? Me ya same ka? Me aka yi maka kake tafiya haka? Faɗa min, wallahi suka maka wani abu yau sai na rama maka. Don't be scared, tell me everything that happened." A yanda take shashafa min fuska tana kuka tana magana sai ji kamar wani abu. Baby face Abba da Mejo suka ji suna sunan da ya kira ta da shi, hakan ya sa ta sauri suka yi gaba. Ganin sun yi gaba ya sa a hankali ya ce, "My dick hurt badly, mu je gida sai ki duba min." A ta ce, "Sannu to, don't cry, ka je mu je zan duba maka. Sorry." Gyaɗa mata kai ya sauke ta daga kan jikin shi tare da kama hannunsa ya riƙe yana ɗan murmushi. Yana riƙe da hannunta har zuwa wajen su Ummi da ya ga idanuwanta sun yi ja sosai. A hankali ya saki Rahima ya rungume Ummi. Ta fashe mai da kuka sosai, ta ɗago kanta tana duba hannayen shi da wuyan shi ta ce, "Soja na, are you okay? Me suka maka?"
Murmushi yayi, yayi cupping fuskar ta a hankali ya ce, "I'm fine, Ummi na. Worry no more, okay?" Gyaɗa mai kai ya rungume mamma. Sai ga ƙannen shi suna murmushi ya dinga yi. Garin duk hankalinsu ya tashi. Sannan ya kalli Saddiqa da ya sun mugun bashi tausayi. A hankali ya ce, "Ya Saddiqa, ya Zina da ya Luba." Duka wajen dariya aka yi har da Saddiqa don ya kira su exactly yadda Rahima ke kiran su. Da yar siririyar muryar nan tata sosai Abba ya ji daɗi, sai satan kallon Safa yake kamar yadda ita ma ke satan kallon shi. Ganin bai wani canza ba, bai wani ƙara tsufa ba, yana nan kamar yadda ta aure shi. Gabaki ɗaya ta rasa nutsuwarta ko kaɗan. Don guma aka yi aka tafi mota, Rahima na manne da Samir ta ki sakin shi. Dukan suka shiga mota, ita dai Rahima tana nan makale da Samir a bayan mota, gaba kuma Muhammad ne ke tuƙi. Su kaɗai ne cikin mota. A hankali Rahima ta kwantar da kanta kan hannun shi da ta riƙe gam, sai kuma ta ɗago ta kalle shi. Hawaye ne suka gangaro daga gefen idanuwanta. Ya riza mata kai alamun ta daina kuka. Sannan ya ɗan yi motsi da leɓe ta yanda su kaɗai ne za su iya jin me suke cewa. Ya ce, "Stop crying, I'm fine." Ya mai kai a shagwaɓe ta kai hannunta ta goge ƙwallon. A hankali Samir ya tura hannun cikin hijabin ta ya ɗaura kan cikinta yana shafa alamu ta ji yayin da yake shafa mata ciki. "Sorry baby." Ya Samir hararan ta yi don duk ita ce mai baba kunya yake ji shi bayan ma ya so yana tunawa cewa tana matsayin 'yar shi. Har suka kai gida bai daina shafa bums ɗinta ba. Ummi ta kai su ɗakin da ke kusa da nata ta nuna tana musu barkwanci su Saddiƙa. Ta ce daga yau ta riƙe sai sun yi mata wata za su tafi, za ta ce ma abban su ya kawo musu kaya. Duk da yaran are not comfortable saboda abin da mommy su ta ma Rahima, amma they could not help it. Duk suka saki jikinsu don babu mai kallon su da fuskar tsana ko kyara ko wani abu. Gidan ya cika makil, su Muhammad duk suka yi flat ɗinsu da matayensu. Abba kuma da Baffa na can falon Abba, su Samir a sama suna magana. Yana sanar da Abba ga matar shi da yaran shi nan zuwa, dan tuni ya sanar da su abin da ke faruwa. Masu aiki kuma na kicin ana girke-girke. Rahima kuma Ummi ta kira su ɗakin ta dan tana tare da su Saddiƙa ne. Ta bata magungunan ta, sannan ta haɗa mata wani ruwan magani da ciki take sitz bath ta je bayi, sannan da ta fito ta zuba mata yogurt da magani ta bata ta sha. Da magrib mazan duka suka fito suka tafi masallaci da sallar magrib. A lokacin su Asiya da maman suka iso gidan. Haɗuwa aka yi a falo ana hira. Asiya kaman ba ita ba sai hira take da Saddiƙa da su ka saki sosai sosai kaman ba su ba. Rahima na ta dariya tana ganin Asiya ta ɗauke kai kamar bata taɓa dariya ba. Saukowa Safa ta yi ta shigo falon cikin wani simple baƙin gown da ya mata bala'in kyau. Ta zo falon gefen Saddiƙa, ta zo ta zauna a hankali don Rahima na kusa da Saddiƙa. A hankali ta ce, "Sannun ku." Tsaki Rahima ta ja ta miƙe tsaye ta kalli Saddiƙa cike da masifa ta ce, Ni ya Saddiƙa, ku tashi ku mu tafi ɗakin mu." A hankali Safa ta kalle ta, ji ta yi kamar za ta fashe da kuka, sai kuma ta danne calmly ta ce, "You don't have to leave sabida na zo, bari ni na tafi." Cike da rashin kunya Rahima ta ce, "Better." Ta ɗauke kai tana kallon wani gefen. A hankali Safa ta tashi ta koma ɗayan kujerar da ke facing nasu Siddiƙa, inda Sasiya da Luba da Zina ke zaune. Ta zauna kusa da su tana ta hira da su. Rasa nutsuwa Rahima ta yi, sai uban tsaki take ji har sai da Sadiqa ta ce, "Wai ba za ki daina tsakin nan ba?" Murguɗa baki ta yi ta balla ma falon harara ta ce, "Shishi ba kwarjini, mutum ya wani kama ya zo kamar mun kira shi." Buɗe ƙofa Momi ta yi ta fito tana murmushi ta ce, "Duk yara na ne haka a falon?" Dariya suka mata daidai mazan sun dawo. Buɗe ƙofa Mu'azz yayi ya shigo, su Baffa biye da shi aka zazzauna. Rahima sai kallon ya Samir take kamar yadda shi ma yake kallon ta. Abinci aka gabatar da shi, Abba ya kasa iya sakewa ya ci abincin da kyau saboda yanda ya ga Safa ta ƙara kyau. He can't forget ranar da ya fara ɗaura Safa akan idanuwan shi yana cikin driving on his way to the office da safe ya ga wata farin yarinya da shigan makaranta tana sanye da uniform ɗin Turkish International School tana kuka sosai kan titi. Hakan yasa ya gangara yayi fakin a gabanta, ya ja glass ɗin motar shi ya kalli fuskar ta. Ita tsabagen kuka ma ta kasa kallon shi. Ya ce, "Lafiya kike kuka, yarinya?" Daga jajayen daradaran idanuwan ta yi ta kalle sai da gaban shi ya faɗi cikin kuka da shagwaba ta ce sosai ta ce, "I left my WAEC ID a gida, na manta da shi, and direba na ya riga ya tafi, kuma ban da kuɗi. Duk abin hawan da na tare na ce kai ni gida amma ban da kuɗi, sai ya tafiyan shi." Dan dariya Abba idan ta bala'in bashi dariya ya ce, "Aiki kika ce musu baki da kuɗi, ba za su taɓa kai ki ba. Now clean downstairs, ki shigo na kai ki gida ki ɗauko katin. What time is your paper starting?" Bude motar ta ta shiga tana goge hawaye ta ce, "By 9." Da sauri Abba ya kalli agogon hannun shi ya ce, "Subhanallah, amma fara bari mu gudu. Ina ne gidanku?" A hankali ta ce, Maitama Jan motan yayi da gudu, cikin 15 minutes ya kai katafaren gidansu. A waje ya fakin, fita ta ta shiga gidan. Ko 2 minutes bata yi ba ta fito riƙe da katin tana dariya sosai. Ta shigo motar Abba ta rufe. Abba ya tada motar ya ce, "Yanzu an daina kuka ana murmushi, ya sunanki?" A hankali ta ce, "Safa, amma kowa a gidan baby yake ce min." "Iye, baby, baby wane ne to?" A shagwaɓe ta ce, "Baby Abu da mamma. Ka gani ne only child ɗinsu. Ina ta ce ma mamma ni ta haifa min ƙanu, ta ƙi. Idan ba ta haifa miki ba, ke ba sai ki yi aure ki haifa ba? Kina son yara?" Da sauri ta gyaɗa mai kai ta ce, "Ina bala'in son yara. Yarinyar mai aikin mu, ko in mamanta za su tafi gida ta zo karɓanta a wajena, har kuka nake." Sosai Abba ya ji yarinyar na bala'in burge shi. A hankali ya ce, "How old are you?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "19. Ƙawaye na su yi ta cewa wai ƙarya nake ban fi 15 ba saboda wani 'yar ƙarama ce, amma kaga wallahi wallahi ni 19 years nake. Ka ma gani?" Ta taso kusa da Abban har kafaɗanta na gogan nashi, ta nuna mai WAEC card ɗinta. Da ƙyar Abba ya saita kanshi, da wani irin shegen ƙamshi take. Ba tare da ya kalli WAEC card ɗin bai ce, "Na gani, koma ki zauna abinki." "Koma ban ga katin ba ne ni, I believe you. Koma ki zauna." Koma ta ta zauna tana murmushi. Bai sake ce mata komai ba har suka yi makarantar. Yayi fakin. Fitowa ta ta zagayo ta wajen shi da saurinta. Ganin haka ya saukar da glass ɗin ƙasa. Murmushi ta saka mai ta ce, "Thank you, you are such a good man. Ya sunanka?" Murmushi ya mata ya ce, "My name?" Gyaɗa kai ta yi da sauri ya ce, "Sunana Sambo Rikadawa." Da sauri ta maimaita sunan ta ce, "Samba Rikadawa. I've heard of this name before." Ta yi shiru tana tunani tana juya ido. Shi kuma use the moment ya kalle ta da kyau. Ba ta da wani girman jiki amma tana da bum sosai dan babu hijabi kan uniform din sai virus katse mai tunani ta ce, "Current affairs man." Fuskan ta ya kalla da sauri ta ce, "Yes, a current affairs. Na saba ganin sunanka, you are the chief of judge." Yayi ta shiga clapping hannu. Murmushi ya sake mata ya ce, "Wuce ki tafi hall, kina ta wasting time ana." Murmushi ta mai ta ce, "Ai maths ne kuma na iya sosai." A hankali ya ce, "Good, duk da haka ki tafi. Is exam, stop playing with exam." Gyaɗa mai kai ta yi, fuskar ta ya nuna mai ƙarara bata ji daɗin yadda ya kora ta ba. Haka nan sai ji is feeling bad saboda yanda ya ga mood ɗinta ya canja. A hankali tunanin ya shiga yi me zai mata ko ta yi murmushi dan baya son ta shiga exam a haka. It might affect her. "In dawo in ɗauke ki?" Shine kalaman da ya ji bakin shi ya furta ba tare da ba da authorization ba. Har ta kai wajen gate ɗin maganar shi yasa ta juyo da sauri ta kalle tare da gyaɗa mai kai da sauri. Murmushi ya mata ya ce, "Shikenan, zan zo. Tun da kin ce na zo, ƙarfe nawa kuke tashi?" A hankali ta ce, "By 2 zan gama komai." Murmushi ya mata ya ce, "Okay, zan zo by 2, shikenan." Gyaɗa mai kai ta ce ta yi ya ce, "To go and write your exam, Allah ba da sa'a." "Amin, bye." Shi ma bye bye ya mata ta shiga school. Shi kuma ya ja motar shi har ya kai office ɗin shi. Tunanin ta yake, yarinyar ta bala'in burge shi ne kawai. Har lokacin azahar yayi ya je yayi sallah. Samun kanshi yayi da shiga bakery store ɗin da ke building ɗin office ɗin shi. Ya sai mata snacks da yawa sannan ya koma ya shiga mota ya ja har zuwa school ɗin. But sai parking tambaya ta bayan motoci yanda ko za ta fito ba za ta gan shi ba. Ƙarfe 2 dot ta fito ta tsaya gaban gate ɗin tana kalle kalle. Ganin bata gan shi ba sai ga wani da ya fakin mota, da alamu direban ta ne. Ya ce ta zo shiga mota. Ya ga ta maƙe mai kafaɗa, ta tsaya tana kalle kallon duk motar da zai shigo ya kuma tafi tana kallon agogon hannunta. Ganin har 15 minutes after 2 yasa ta ji wani kuka ya zo mata. Hawaye shi suka zubo, da sauri ta share hawayen ta juya a hankali ta yi wajen motar su. Kamar daga sama ta ji a natse an ce, "Baby mamma." Jiwa ta yi da bala'in sauri ganin Abba, mutumin da yau kawai ta san shi amma ta rasa me yasa take jin shi har a ranta. Yasa ta fashe da kuka sosai. Ba ma ta damu da yanda student ke kallon su ba, duk da ɗalibai ba su kawo komai ba dan Abba ya fi kama da babansa a idanuwansu ba saurayinta ba. Cike da ɗan tashin hankali Abba ya ce, "Come, stop crying. Kin ga ana ta kallon mu. Ni ne baki san yan mata ba sa kuka ba? Daina kuka, stop crying, okay?" Share hawayen ta ce, "Me yasa baka zo ba? Ba kai ne ka ce min ka sa min rai ba?" Kamar yadda ta yi magana Abba ya ce, "Ki yi haƙuri." Murmushi ta tare da washe mai baki. Ledar snack ɗin hannun shi ya miƙa mata da na drinks ya ce, "I know you must be hungry by now, ko?" Yana mai kai ya ce, "Okay, got snack for you." Inda normal normal ne bata taɓa karɓan abu daga hannun strangers waɗanda ba san su ba, amma ta karɓa a hannun Abba. Kaga ko ina son burger sosai, yanda take son sai duk ta bata bakinta da ketchup yasa yayi murmushi kawai ya kalli direban ya ce, "Malam, tafi da ita gida, bye." Ya ɗaga mata hannu. Tsaye da cin burger ta yi kamar za ta yi kuka. Ta kai hakan nan kawai ba ta so su rabu. Jan motar direba yayi, ta ki ce mai bye bye sai hawaye da ya ga ta share. Duk sai ya ji ba daɗi. Motar shi ya koma ya tada ya wuce office. To masu sauraro, za mu dakata ana sai mu ƙara haɗuwa da.